Kake birni da karkara.
Mahamudu Yusuf ne.
Shi ya tuntuɓan ya ce a zo a buga ta.
Ɗan farin gida.
Ga Dakta Bulda nawa.
Na yi baitukan domin a sada zumunta.
Ka ji gaskiya.
Inuwa gwamnan Gombe.
Wanda duniya ta tabbatar da nagarta.
Yayi mun gani.
Darakto janar ne.
Gaskiya.
Joint Project kenan.
Farin gida.
Development Agency na Gombe masu ayyuka da nagarta. Kun yi mun gani.
Wane zaɓi na?
Ɗan farin gida.
Ɗan maja ne tsani na.
Yayi mun gani.
Mu yanzu alamu dalla Gombe mun yaba da ayyukan da.
Shirin na Joint Project Development Agency a jihar Gombe, la shakka al'ummar lungu da saƙo, musamman ma al'ummar da ke zaune a karkara, na ci gaba da lale-lale da mika godiya wa mai girma gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya da kuma jagoran shirin, wato Bulda Mahmudu Yusuf, dangane da irin riƙon amana da kuma jajircewa wajen gina gidajen hakimai a kusan mafi yawa na ƙananan hukumomin jihar Gombe, da ma kuma kammala wannan aiki 100%, inda iyayen ƙasan ke bayyana hakan da cewa wani abu ne da ba su taɓa tsammani ba, sai gashi kwatsam ƙarƙashin jagoranci na gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya an sabunta musu gidaje, wanda har suke cewa baƙo ko daga London ko daga Saudiya ko daga ƙasar Amurka yake, a shirye suke da su karɓe shi su kuma sauke shi a wannan gidaje.
A lokaci na aka samu wannan gini, kuma a sanadin Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, katikan Funakaye, shi ya kawo wannan lokaci, don mutanen Funakaye suna jin daɗi. Abin da ake nema ne shekaru da dama yanzu aka samu. Yanzu an gina masarauta, ba ginin da ba a yi ba. Masarauta an ƙara ta ma, mota ma masarautar ƙara ta aka yi, don da kaɗan ne aka biya compensation, aka ƙara, aka tada wasu gidaje. Mai girma gwamna ya ƙara masarautar kuma ya ƙara gini mai kyau, gini kuma wanda aka na zamani. Wannan shine abin da mai girma gwamna ya yi. Kuma bayan ga haka ya haɗa hada gidan hakimai na, akwai hakimin Bajoga cikin gari, akwai kuma hakimin Tongo, akwai Ashaka, akwai wanda duk ya gina musu gidaje.
Da yake shirin na Joint Project Development Agency shiri ne na haɗaka, to haɗakar kuɗaɗe tsakanin ƙananan hukumomin jihar Gombe 11 da kuma asusun gwamnatin jihar da ake samar da wannan kuɗi domin gudanar da ayyukan more rayuwa, kamar yadda gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya yake ci gaba da nanatawa cewa matuƙar ya gyara fadar jihar Gombe, to ba zai yi ƙasa a gwiwa ba, zai zage damtse wajen tabbatar da cewa an samarwa wayannan ƙananan hukumomi kayayyakin more rayuwa.
Muna da buri da dama. Yanzu babban abun da muka dosa, kaga an gina Council of Emirs and Chiefs Secretariat, wanda yanzu ya kai kashi 90% na kammaluwa. Sakatariyan sarakuna ne wanda duka sarakunan jihar Gombe a nan fadan jiha ake gina musu offices da wurin da za su dinga meeting da conference center da komai. To babban abun da yanzu muka dosa muke so mu cimma gaba shine, kwanakin baya mai girma gwamna ya sahale da ƙara Local Government Development Area Council, wato gundumomin ci gaba guda 13. Babban abun da muka dosa yanzu a gabanmu shine mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun samar musu da sakatariya.
Har yanzu dai a cikin saƙon da al'ummomin da ke zaune a lungu da saƙo a jihar Gombe ke yi na cewa duk wanda ya gina ma gidan sarki tamkar ya gina gidan mahaifinka ne, domin sarakuna iyayen ƙasa su ne iyayen kowa, wanda hakan ta sanya al'ummomi a jihar Gombe ke ci gaba da nuna mubaya'arsu da kuma goyon baya wa wannan shiri na Joint Project Development Agency.
Ginin da aka yi mana wannan, mu ba mu tsammashi haka ba. Allah ya tabbatar da gwamna ya zo ya leƙa gidajen, ya ga tun yana kamfen, ya ga gidajen, ya ɗauki alkawari zai gina gidaje, ya gina gidajen kuwa. Gidaje kuwa ba na Funakaye kaɗai ba, na Gombe State gabaki ɗaya.
A wannan abun farin ciki ne wanda tun tarihi ba mu taɓa ganin irin wannan ayyuka ba wanda gwamna ya yi. Kuma ba wai a gida ɗaya ya yi ba, hakiman nan mafi yawansu duka kowa ya samu gida.
Wannan abun farin ciki ne, an canza wa'innan gidajen sun dawo wanda daidai kamar da in an ga gidan sarkin yanka dai an gama. Yanzu sun fuskanci can gidajen.
To a gaskiya mun ji daɗi, domin duk ɗan halak wanda aka ce an zo an gina masa gidan mahaifinsa, kuma duk wanda yake ƙasar Ashaka wanda aka ce an zo an gina masa masarauta, gidan masarauta, to kowa gadaransa gidan masarauta ne a yankin Ashaka. A yankin Ashaka mu mai girma gwamna ya gina mana gidan sarkinmu, to ya mana aikin da kowa ya zo ya leƙa, in ya zo zai ce, "A alhamdulillahi." Kowa ya zo gani zai yaba mai girma gwamna akan aikin da ya yi a gidan masarautarmu na Ashaka.
To ai dama masu hikimar magana ke cewa sanin asali ya sa kare cin alli. Hakan ne ta sanya Gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya ya karkato da akalan wannan shiri musamman domin sake daraja ko ci gaba da daraja wayannan sarakuna iyayen ƙasa da kuma ba su girma da tun fil azal kafin zuwan nasaran mai jan kunne aka san iyayen ƙasa sarakuna da shi, wanda hakan ya sa gwamnatin Gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya ƙarƙashin shirin na Joint Project Development Agency ta dawo ta sake duba tare da nazartan irin aikace-aikace da ya kamata a yi wa wannan sarakuna iyayen ƙasa, kamar yadda jagoran shirin, wato Bulda Mahmud Yusuf, ya zayyana ta cikin shirin.
A ci gaba da yi wa wannan gwamnati biyayya, a ci gaba da yi mata addu'a, domin wannan gwamnati ne wanda take da kishin al'umman jihar Gombe. Shi mai girma jagoranmu, ubanmu, gwamnan jihar Gombe, Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, mutum ne wanda kullum burinsa shine ci gaban al'umman jihar Gombe. Su kuma al'umma, waɗannan ayyuka da aka zo aka yi su, mutane su gane cewa ba ni ne ko mai girma gwamna ko wani ne zai zo yi amfani da waɗannan abubuwa ba.
Da yake shirin haɗaka ne tsakanin kuɗaɗen ƙananan hukumomi da kuma gwamnatin jihar Gombe, su ma shugabannin ƙananan hukumomin na ci gaba da cewa wannan abu ne da aka rasa tun a shekaru da dama, da yanzu haka ƙananan hukumomin na yin gogayya da dukkanin fadan jihohi a faɗin ƙasar nan baki ɗaya.
Da ƙirƙiro wannan tsari na Joint Project tsakanin gwamnati da kuma ƙananan hukumomi. Babu shakka wannan masana'anta ko ma'aikata ta yi ayyuka na ban sha'awa masu yawa a wannan ƙaramar hukuma tamu ta Funakaye. Kuma tabbas wannan tsari ya taimaki ƙaramar hukuma gaya.
Ƙara godiya mai girma gwamna bisa ga hikimomi da dabarbaru da ƙwarewa da jajircewa na iya aiki, ya ƙirƙiro hukumar Joint Project Development Agency. Bi ma'ana wata hukuma ce da ta haɗu tsakanin gwamnatin jiha da gwamnatin ƙaramar hukuma don mu gudanar da aiki ma talakoki daga ƙasa. Wanda ina tabbatar maka ba don hikima da basira da jajircewa da Allah ya bashi na ƙirƙiro wannan hukumar ba, da yawa wasu abubuwan more rayuwa a ƙauyukanmu, mu local government ba za mu yi shi ba.
Tun zuwa mai girma gwamna, a cikin dabarbarun shi da kuma tallafin da yake da shi wa al'umman grassroots, wato na ƙasa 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 da suke son komai da zai yi ya sami zuwa isa wurinsu, sai ya ƙarfafa wannan haɗaka. Haɗaka ce wanda wata rana ma kusan gwamnatin jiha takan ba da kason da har ya fi na ƙananan hukumomi. Ba wai don wani abu ba ne, domin ta tallafa muku ku yi ayyukan da suna da girma ko ba za a iya yi ba, wanda za su samu kuma tagomashin masana ƙwararru wanda ake tunanin watakila ba mu da shi a ƙananan hukumomi. To a gaskiya tun da na hau kansil ɗin nan, na zo na samu a ƙasa an yi shirye-shiryen joint projects ɗin da kusan ni na ji daɗin wannan ayyuka, kuma muna alfahari da wannan ayyuka.
La'akari da cewa dimokuraɗiyya batu ake na daidaito da kuma sake kawo talaka kusa da gwamnati, samar da kayayyakin more rayuwa, walwala, hakan ta sa gwamnatin Gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya sake nazartan wannan shiri da kuma yin dubi wajen ba da kwangiloli ko wannan ayyukan gidajen wa 'yan asalin jihar Gombe, musamman ma mazauna Ƙauyuka ko garurukan da aka samar da irin waɗannan gidajen sarakuna ko gidajen hakimai, kamar yadda muka jiyo daga bakin wasu daga cikin 'yan kwangila da suka gudanar da ayyuka na wannan shiri, ke sake nuna murna da kuma godiya wa gwamnatin Gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya da ta zakulo su, ta kuma tabbatar da cewa ta ba su wannan aiki domin su gina gidan iyayensu da kansu.
Na ji maganganu, mutane suna cewa Your Excellency ya ba da ayyuka ma wasu wanda ba wanda suke local government din ba, out of local government, out of state. Ina kalubalantar duk wani wanda zai ce irin wannan kalman, ƙarya yake, kowaye ne. Na farko, ni ina cikin waɗanda jagoran duk 'yan kwangilan nan wanda muke zuwa Joint Project, due process consultants, mu zazzauna da su. Babu bako ko ɗaya a cikin ayyukan nan. Ni da nake magana, ni Alhaji Muhammad Abubakar Mai Doya, ni nake na Tongo.
Duk wani abu na gata da za su mana, sun mana shi. Ba mu da abun da za mu cewa mai girma Muhammadu Inuwa Yahaya sai dai godiya. Wadda ayyuka ne wadda ya kawo, da ya kawo kuma aka duba 'yan gari aka ba, ba wai baƙi ba, wadda saɓanin yadda za a ɗauko wasu daban a zo a ce an ba su kwangila sun zo su wadda ba yankin suke ba.
To baya ga wayannan gidan gidajen sarakuna iyayen ƙasa, akwai samar da kasuwanni na zamani da kuma gina wasu daga cikin sakatariyar ƙananan hukumomi a jihar Gombe da ma zamanantar da su, samar musu da kayayyakin aiki na more rayuwa domin ma'aikata su ji daɗin gudanar da ayyukansu, a sake samar da daidaito a tsari na aikin gwamnati.
Kuma alhamdulillahi, ni ƙaramar hukumar Nafaɗa tana ɗaya daga cikin ƙaramar hukuma da ta gaji ko kuma ta ci gajiyan aikin haɗaka na gwamnatin jiha da local government mafi tsoka akan sauran jihohin local government. In na rantse ba zan baka bashin rantsuwa ba, in ji masu iya magana. Yanzu ka je ka ga sabon sakatare da ake ginawa, multi-billion naira da ake ginawa a ƙaramar hukumar Nafaɗa, wanda ta zama kusan duk Gombe State babu wani ofishin aiki da ya kai wannan girma a ƙaramar hukuma. Kwanaki da muka je muka duba da wani yake cewa ai wannan duk Gombe babu, ya ce ai duk North East ma ko duk Northern Nigeria.
Tsaro, kare rayuka da dukiyoyin al'umma na cikin sahu na gaba-gaba da gwamnatoci ko na waya ya rataya a wuyansu, wanda hakan ta sa Gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya ya ce ba zai yi wasa da rayuwar ɗan adam ba, ba kuma zai yi wasa da dukiya na al'ummar jihar Gombe ba. A don haka ne ya tabbatar da cewa zai samar da dukkanin wani batu da ya shafi tsaro da kuma samar musu da tsari na hada-hadar kasuwanci a jihar, wanda hakan ta sa shirin na Joint Project Development Agency ya samar da fitilu masu amfani da hasken rana musamman a lungu da sako a jihar Gombe. To ko menene dalili ko manufar samar da wannan fitilu?
Mai girma gwamna, His Excellency Alhaji Muhammadu Dan Inuwa Yahaya, Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, ɗan majin Gombe na farko, ayyukan da yake yi a faɗin jihar Gombe gaskiya ba zai kwatantu da sauran gwamna. Tun da aka fara siyasa, mu ba mu taɓa samun gwamna haziki mai tausayin talakawa, mai jin kukan talakawa, wanda yake kusa da talakawa irin Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya ba. Kamar yadda muka sani, muna nesa da gwamnati da ana dai a wannan in ya ce tafi wancan, in ya ce ringa harkan gabansa. Talakawa, in kuna buƙatan hanya sai kun yi ta cincirindo ku je can, kun hau mota yau kun je wajen wancan, kun hau mota yau kun je. Tun da mai girma Alhaji Muhammadu Inuwa ya hau, ina mai tabbatar maka, kuma ko na rantse ba zan yi kafara ba, ba wani talakan da ko talakawan da suka cincirindo suka hau mota su je su ce a ana son a musu hanya ko ana son a sa musu wuta ko a'a. Shi da muƙarrabinsa, cikin ikon Allah, duka kamar yadda ya zayyana, dukkan koke-koken talakawa duka yana nan a hannunsa.
Kamar yadda masu magana ke cewa, na iso shi ke katse hirar direba da fasinja, za mu ja aya a cikin wannan shiri na wannan sati. Muna fatan kuma za a ci gaba da bibiyar mu a gidajen talabijin domin ci gaba da kallon shirin na ci gaba da aka samar ƙarƙashin jagorancin Vulda Mahmud Yusuf a shirin Joint Project Development Agency da ke gudana yanzu haka a jihar Gombe.
Mubarak Musa on the beat.
Yes. Inuwa ne zaɓina.
Ɗan farin gida.
Maje ne tsanina.
Yayi mun gani.
Mu Gombe mun yaba da ayyukan da kake birni da karkara.
Inuwa ne zaɓina.